Alhamdulillah, an ƙwamushe matashin da ya saki bidiyon tsiraicin Habiba Ɗorayi. Babiyana ta zagi AA Zaura. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa fa dara ta ci gida bayan da a halin yanzu fa Babiyana Queen of Update ta fito inda ta ɗuɗɗurawa AA Zaura buhun ashar. Inda a halin yanzu fa AA Zaura ya sha buhun ashar ne daga bakin Babiyana Queen of Update. Inda shirin social media ita ma Babiyana ta haɗu da shi. Domin kuwa fa gaskiyar magana, a wannan faifan bidiyo ban ji inda ta aibanta shi ba ko kuma ta zage shi. Kawai dai ta ce ba a isa ba a kawar da shi a siyasar jihar Kano. Domin kuwa a kwanakin baya ko kuma dai shekarun baya ya kashe kuɗinsa domin ya samu gwamnan jihar Kano, amma bai samu ba. To don haka fa babu uban da ya isa ya hana sa. Sannan za ku ga fa yanda ake ta nazari akan yanda za a kama wannan matashi da ya fitar da tsiraicin bidiyon, ko kuma dai in ce bidiyon tsiraicin Habiba Ɗorayi. Masu sauraron mu, a gurguje bari in saka muku faifan bidiyon, ko kuma dai in ce fayafayen bidiyon, ku gani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Amma dai wallahi tallahi wannan yaro ka cika ɗan iska. Na rantse da Allah kai a cikin 'yan iskan ma. A cikin 'yan iskan ma kai ka fita na daban. Wallahi wannan yaron ka cika ɗan iska. To, kuma kai abin naka har ya tashi daga Kano ya koma Gombe garinmu? Yanzu nake jin labari a majiya mai ƙarfi gurin Adamu Samtin Bajo ga wanda suke haɗa da awashi da Baban Chinedu. Ya fito yana magana akan wannan yaron, wai ya ƙara dropping wani bidiyo wanda ya yi wa mace tsirara a garin Gombe. Wai ya ƙara yin bidiyo, ya ƙara dropping wani bidiyo tsirara da wata yarinya a garin Gombe. Duk iskancin naka ya tashi daga Kanan da dai sauran garurukan sai ka tsallaka ka tafi har Gombe. Ko da ke na Hausawa sun riga da sun ce inda kwaɗayi da walakanci, kuma duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Kwaɗayinsu shi ya jawo musu. Ni hoton yarinya ma wanda ya iskanci da ita ɗin a Gomben ina da shi. Har hoton ta gashi nan ni an tura mu. Kuma shikenan yanzu rayuwa haka zai tafi, kai baka da wani babban buri illa iyaka tozarta ya mace a rayuwarka. Daga mace ta ɗauki yadda ta baka sai ka je kai iskanci da ita, sannan kuma ka fito da bluefin ɗin da kuka yi ka nuna. To ma ko kuna kallon ina ne ma da kuna iskancin za ku bar shi ya ɗauki bidiyo ya dashe muku kyamara yana muku bidiyo, in ban da dabbobi jahilai? Ko kayan maye yake baku ku bugu? Ko sefa yake raba ko kuma dola yake rabawa wanda ake je ki sau jikinki naira ne na Najeriya. Gudan dubu dubu. Ya yi ƙoƙari ya ɗauki 500,000 ya baki. Babu yar iskan ma da za a je a yi iskanci da ita a yanzu yanda duniya take faman nan, a ce za a ɗauki naira 500,000 a bata. Yan iska matsiyata masu zubar wa kansu mutunci. Kai kuma Allah ya tsine maka albarka daga nasu har bakara. Allah ya hana ka kwanciyar hankali da walwalar rayuwa. Allah ya sa yanda ka yi da 'ya'yan mutane a yi da hajjikokinka ba iya 'ya'yanka ba. Ka rasa ma inda zaka je kai iskancin sai da 'yan matan Gombe, dan iska matsiyaci ma irin ka. Wai har wata a Gombe ka je ka yi mata bidiyo ka fitar da tsiraicinta. Kai Allah ya tsine maka albarka daidai gwargwado. Uwar da ta haife ka ma wallahi ba dan zunubi ba ne a sa ha da iyayenka, saboda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, sai a ce duk zuri'an ka ma Allah ya tsine musu albarka. Dan iska wanda bai gadi mutunci ba, bai san inda mutunci yake ba.
Mun ga duka abubuwan da yake faruwa akan AA Zaura. Mun ga ba ku ba shi takara ba, kuma kun san mu AA Zaura shine idon ganin mu a cikin garin Kano. Shine uban gidanmu, shine wanda muka yarda da shi. Mun ga ba ku ba shi takara ba. To yanzu me kuke so a yi? Ba ku ba wa uban gidanmu takara ba, kuna tunanin za mu duba muku? Babu wanda za mu duba, daga babba har ƙarami, daga babba har yaro. Babu ruwanmu. Shi yasa ga baki ɗaya a tafiyan nan ban jin haushin su ɗan baban Gawuna da na Style da suka koma me yake da suna Kwankwasiya. Wallahi ba na jin daɗi. Wannan tafiya da ake, babu komai a cikin wannan tafiyar da ake ta sabuwar APC sai tafiyar butulci. Ku gaya min ɗan midiya ƙwaya ɗaya da tun da kuke rabon ku kuke komai kuka kira ɗan midiya ƙwaya ɗaya na APC kuka bashi wani abu. 'Yan midiya na APC tsohuwa da na APC sabuwa duka ba abu ɗaya ba ne ba. To shi kenan, tunda abun kun riga kun shata layi a jikin shi, an shata layi, kada wani tsoho ko tsohuwa idan muka fara rashin mutuncin mu muka fara ɗiban albarka wai ya ce zai kira mu ya ce mu bari, wallahi tallahi ba mu bari.
Dama abin da yasa muke shiru, mun ga tafiyar ana tafiya da ubangidanmu Abdulsalam AA Zaura, shi yasa muke wai mutunci muke yin shiru. Ni ba na tafiya, wallahi tallahi katin zaɓe na ba za gwara in je in zaɓi Kwankwasiya Amana so 100,000 kan in zaɓi ɗan APC. Menene amfanin tafiyar ku ta butulci? Ba ku da wata rana a rinka goya ku kuna cizon hannun da yake goya ku. Menene AA Zaura bai yi wa wannan tafiyar ba? Za a ce wai takara, wai an ƙwace, wai an hana shi takara, an ɗauki tsoho an bawa takara. To wannan ba AA Zaura kuka yi wa ba, mu kuka yi wa, tunda shine idon ganin mu, shine fitilan mu da yake haska mana kan hanya. Kuma wallahi ku sani AA Zaura ya riga ya zama wutar gobarar daji da wallahi mai wuyar kasuwa. In kun taru kun kai ku nawa kun yi ɗango, wallahi ba ku iya ganin ƙarshen AA Zaura. Aikin banza, aikin wofi, kun ji kunya, butulu, butulayen banza, butulayen wofi. Kuma wallahi akan AA Zaura sai mun ci uban duk wanda ya shiga wallahi tallahi sabgan mu. Rashin mutuncin banza, rashin mutuncin wofi, ku ce wai kun hana shi takara. Kun hana shi takara kamar yaya? Butulu? Kun hana shi takara kamar yaya? Nan naje wallahi kwana ukun nan duka, duk inda naje Allah ya tuf ake da wannan gwamnati, ana Allah wadai da wannan gwamnati saboda hana AA Zaura da kuka yi takara. Haka ake yi? Haka ake yi? To AA Zaura ya riga ya yi, rana ta fito, ta buɗe, ya riga ya fito, ba yadda kuka iya da shi. Wallahi murucin kan dutse ne, bai fito ba sanda ya shirya. Kuma duk wani abin da kuke tunani mun dinga sukan gwamnatin ku kenan a midiyan nan wallahi.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa ana ta nazari yadda za a ƙwamushe wannan matashi da ya saki faifan bidiyon tsiraicin Habiba Ɗorayi. Inda a halin yanzu fa ni ma kaina zan iya ba da gudunmawa domin a kama wannan bawan Allah. Domin kuwa wannan abu da ya fa ba kamar da sananta ba ma ya yi, domin kuwa ana ganin tamkar tilasta mata ya yi, har ya samu ya saki wannan faifan bidiyo nata. Sannan kun ga yanda Babiyana Queen of Update ta fito a fusace, inda take cewa babu uban da ya isa fa ya kawar da AA Zaura a kan siyasa ta jihar Kano. Domin kuwa fa AA Zaura gida ne, kuma baya ga haka fa AA Zaura kuɗin da ya kashe Abba Gida Gida ma bai kashe su ba. To don haka fa babu uban da ya isa ya kawar da shi ko kuma dai ya hana shi yin takara a jam'iyyar APC. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.